Alaikum wa rahmatullah. Yan uwa masu albarka, wannan shine karatu na uku da za mu yi insha Allahu ta'ala, wanda muke yin sa awa awa ko wani abu makamancin awa din saboda yanayin ɗauka. Karatun goron sallah, karatu na uku, rana ta biyu, 14 ga watan Zulhijja, hijira 1442. Masu ansa albashi kuma watan su yana cewa Julai 20 da na ko haɗi. Ni na an sha albashi na tuntuni, ku da ba ku ansa ba ku haɗi. Na 24 watan Julai. Za mu tashi a shafi na 16, tahqiqu dhat. Yawa, bismillah malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. تحقيق الذات. من أهم مقومات مقومات تحقيق الذات.
muqawwimat. تحقيق الذات.
تحقيق الذات أن تعترف على أن تتعرف على ذاتك، من أنت وأين أنت، من
أن تتعرف. وأين أنت من الركب.
وأين أنت من الركب، وماذا تريد أن تكون في هذه الحياة. فإذا عرفت ذاتك فإذا ما عرفت ذاتك ذاتك استطعت
فإذا ما ذاتك أن تحققها.
أن تحققها وتضعها وتضعها في المكانة التي تريدها في سلم في سلم هذه الحياة التي لا مكان فيها لكسول أو متباطئ.
وتضعها. في سلم. فما تفاوت القوم في الرتب.
فما تفاوت القوم في الرتب.
في الرتب.
في الرتب إلا بالهمم.
همم.
إلا بالهمم العالية لا بالأماني والصور الواهية. فإذا عشت في ظل الخيال فانتقل من دائرة الأحلام إلى نسيج سبل المنال. واعلم أن بعد العسر يسرا، ومع الضيق فرجا، ومع الصبر بلوغ الآمال. واجعل شعارك واجعل شعارك
شعارك. لا لأستسهلن لا.
لأستسهلن الصعب ولأدركن المنة.
ولأدركن المنى.
نعم، ولأدركن المنى. فمن تقاد
فمن قادت الآمال.
فمن قادت الآمال إلا لصبر.
لصابر.
إلا لصابر. فمن سبقت له سبقة السعادة.
سابقة السعادة.
سابقة السعادة. دل الدليل على المطلوب قبل الطلب.
قبل الطلب.
قبل الطلب. وإذا
Ya isa dan tsaya nan to muga. Barakallahu fik. Malam ya ce tahqiqu dhat. Bayan gabatarwa, yanzu ne malam zai fara fidda mana darussa wanda matashi ba zai zama nagari ba sai ya tasa waɗannan darussa da malam zai fidda mana. In ba ku manta ba, sunan littafin Dalilu Shabab wa Shabati ila Nailil Khairat, jagoran samari da 'yan mata zuwa ga samun alkhairai. To waɗannan abubuwa, darussa da malam zai bamu, matuƙar ka yi ƙoƙari ka kiyaye su, ka tabbatar da su, za ka samu alkhairai na duniya da lahira insha Allahu ta'ala. Tahqiqu dhat yana nufin tabbatar da waye kai. Da yawa inda ake shan bamban, mutum bai san kowa ya shi ba. Yanzu ko wajen rigima aure da mutum zai ta zuwa ya ce shi ya je shi an hana shi mata, yawanci sai ga matsalar shine bai san shi waye ba, sai ya je inda ba irin shi ba, kuma sai ya ga laifin waɗanda suka hana shi. Kaga laifinsa ne. Ba mu ce babu marasa mutunci ba wanda ba sa kula da wanda ya dace su ba su.
Amma wani bai san kansa ba, sai ya kai kanshi inda ya fi ƙarfinsa. Da haka mala ya ce yana daga cikin mafi mahimmancin abubuwan da ke tsayar maka da yadda za ka gane kanka, tabbatar da zatinka, to ka gano waye kai, man anta. Sannan kuma a tafiyan nan da ake ta duniya, kai a ina kake cikin matafiyan? A ina kake? A can baya kake, ko a gaba gaba, ko a tsakiya, ko a ina kake? Domin duk wanda gani gidan duniyan nan ai tafiya yake, ko Ibnu sabil ne, tafiya yake, akwai inda zai je. To kai a cikin tafiyar da ake, kai a ina kake? Kai ka ma fara tafiyar, kuma a ya ka fara ta? Sannan a rayuwar taka gaba ɗaya, me kake so ka zama? Idan ka gano waye kai, to ta nan ne za ka samu damar ka tabbatar da kanka, ka tabbatar da samuwar kanka a cikin saha, a fagen daga, har ya zama ka ajiye kanka a wurin da kake so ka tsaya, tunda ka san kowaye kai. Amma wani yanzu matsalar, saboda bai san kowaye shi ba, shi ma bai ma san me yake so, bai san me ya dace da shi ba. Sai ka samu ka ɗora kafa ka inda ya kamata ka ɗora fi sullami hadhihi hayat, a tsani na wannan rayuwar, tsani da ake tattakawa na wannan rayuwar. Sai ka gane kai yanzu step nawa ka taka, ka fara ma takawar ko baka fara ba. Wanda shi wannan hawan tsanin rayuwar, rago da mai sauna, an gane, mutabatsi, mai sauna, mai san jiki, mai yanga, la makana fiha ga waɗannan guda biyun gaba ɗaya, su ba su da guri. Wannan tafiyar ta duniyar nan da ake yi, gwagwarmayar nan da ake, to kasalale rago shine kusala ga kasul, rago da mutabatsi mai sauna a wajen tafiya baya da gurbi. Fama tafawata alqawmu fi rutabi illa bil himamil aliya. Mutane ba su wuce tsara ba, suka riƙa wuce juna ba a wajen daraja. Ka ji wancan ya kai can, wani kuma bai kai ko ina ba. Ka ji wanan wane ne, wani kuma ka ji shi banza ne. Abin da ya kai ake wannan wucewar, himmomi maɗaukaka, iya himma da mutane suke da ita, ba wai bil amani wa suwaril wahiya, da gurace-gurace da kuma wani hoton rayuwa da mutum yake kallo, hoto wanda yake raunannen hoto, yana kallon surar abun ba yadda yake ba. Da haka ɗan uwa, ka sani, idan har ka riƙa rayuwa a cikin inuwar shaci faɗi, kai kullum cikin khayal, kana ta shaci faɗi ne, kana ta abin nan kintato abu, baka rayuwa a duniyar haƙiƙa, to ka sani cewa abin da ya zama wajibi gare ka, fantaqil min da'iratil ahlami ila nasiji subulil malal, ka ciranta daga cycle ɗin mafarki, fita daga mafarki, farka, ka shiga zirin hanyoyin cimma abin da ake so. Shi ya kamata ka kama. Amma ba kai ta zama in dai ka san rayuwa ka kai kullum zan kaza, zan kaza, zan zama kaza, zan zama kaza, kuma ba abin da kake yi na ka zama kaza din, to ka sani abin da ya fiye maka shine ka bar cycle din mafarki, fita daga mafarki, farka, tashi daga mafarkin da kake, ka shiga zirin hanyoyin da ake cimma abu idan an bi su. Ka sani cewa ko da hanyoyin nan da wahala, to bayan wahala fa sai sauƙi, bayan kunci sai yayewa, kuma tare da haƙuri ake cimma gurace-gurace. Ka sanya kullum babban abin da ake gane ka da shi shine ka riƙa cewa la'astashilanna as-sa'ab, ni wahala ma sai na maida ta mai sauƙi, wahala ma ni sai ta koma sauƙi a wajena. Ba magana ka ce abu na da wahala. Wanda kuma daga nan muke baro kanmu mu matasa, saboda ba mu yarda da haka ba. Matashi nawa zaka matsawa a karatu, sai ka ji ya ce ai matsalar ne yanzu ga wasu nan na ga duk sun gama karatun amma suna for sale, ba aiki. Ina ruwanka da ba aiki? Kai ka ɗauka cewa aiki abu ne mai sauƙi, matuƙar shi kake so, to matsalar kayi karatu to shine abu wanda yake mai sauƙi, wanda ya fi kowane sauƙi, kai baya baka wata wahala. Kuma haka ne, in kai hakan sai ka ga nan da nan baka daɗe a kasuwar neman aiki ba, sai ka ga ba za ka daɗe a kasuwar neman aiki ba. Saboda me? Dama can Kai ka tabbatar da cewa himmaka ita take bayar da aiki, domin baka taɓa samun mai first class ya gama service ba a ɗauke shi aiki ba. Ko ka samu wanda ya fita ya gama digiri da first class, amma a ce yanzu ya gama NYSC ɗinsa service amma bai samu aiki ba? Ni ban taɓa gani ba. Balmawanci masu first class sai kaga yana yangar aiki, can sun bashi offer, can an bashi offer, can an bashi offer. Akwai wani tsohon ɗalibi na a Kaduna, tun ban bar Kaduna ba ya gama digirin sai ya fita da first class a Bayero. Daily Trust suka bashi offer, ina ne suka bashi offer, NNPC ta bashi, sai ya zaɓi NNPC. Har jami'ar da ya gama sun bashi, jami'ar da ya gama sun bashi, amma yanzu yana NNPC. Wato dama ba haɗi ko da sauran wuraren. Allah ya sa mu dace. Yana can ya sha kwana tuntuntuni. To kaga a lokacin da suka je interview ta wannan NNPC din, za a ɗauki ma'aikata ne ba su wuce 1,000 da wani abu ba, amma waɗanda suka nema sun kai wajen mutum 50,000, application 50,000. Amma in ka duba cikin application 50,000, kila irin sa mai first class ba mutum 10. To dan me ba za a ba su ba? To ashe da kake ganin cewa aiki da wahala, a karatun ne ya maka wahala. Amma da bai maka wahala ba, ka wuce tsara da shi kenan, ka sauƙaƙa wuya. Ita wuya da kanta a wajen ka kai sauƙi ce. Sannan ka sa abin da za a gane ka da shi shine ya zama kana da taken wala udrikan mana muna gangen zama ɗan arziki, arzikinsa ya riga Allah ya tarfa wa garinsa nono. To sai ka ga 'yan nuna tana nunawa, duk abin da yake nema sai 'yan nuna ta nuna shi zai samu, tun ma kan ya nemi abin. Kafin ya je wurin sai a nuna wane da gani nan gaba kila shi zai zama mana kaza garin nan, kuma shi bai ma neman ba. Wa idza awqatta yawman nara lintiqami bi ta'thiri naril ghadabi awthiq ghadabaka bi silsilati al-hulum, fa innal ghadaba kalbun aqur in aflata atlaf. Duk ranar da ka samu kanka ka kunna wutar kecere ni a zuciyarka, sai ka kecere ni akan wani, sai ka ɗauki mataki, kai wallahi ba kan wallasa ba ne, ka kunna wannan wuta a zuciyarka bi tasiri naril ghadabi, saboda tasirin wutar fushi da ta zo maka. To abin da ya kamata da kai, ausiq ghadabaka bi silsilatil hulum, ka nemo sarƙa ta juriya ka ɗaure fushinka da ita ya kasa motsawa, domin shi fushi mahaukacin kare ne. Duk ranar da ka bari ya subuce daga sarƙar da aka ɗaure shi, to sai ya sarayar da wani abu, sai ya kayar da wani, sai ya gama da wani, sai ya subutan maka da wani abu, ya subutar da rayuwa ta mutum ko ta dabba ko ta wani abu. Fa idza tala'a najmul himmati fi zalami laylil batala tabi'ahu qamarul azima. Matashi ka sani, duk sadda tauraron himma ya fito a cikin duhun daren zaman kashe wando, to abin da ke biyo bayan shi ga matashin kirki shine watan azama. Idan tauraro na himma ya hudo a duhun daren zaman banza, to shikenan sai ka ga watan azama ya tsaya na mutum. In yana da hankalin kansa sai ya tashi ya ɗaura aniya. Fa ashraqat ardul qarbi bi nuri rabbiha. Matashin da ya tashi ya amfani da wannan, sai ka ga ƙasar zuciyarsa, faɗin zuciyarsa ya ɗauki haske da hasken ubangijinsa. Fa idza jaffa lailu taghalaba nur was-sahar. Amma idan dare ya bushe, babu taurari, babu watanni, to sai ya zama taghalaba nuru was-sahar, an fi ƙarfin haske da rashin bacci. Falkhawfu wa shauqu fi qudumi askaril yaqaza, da tsoro da bege a wajen gabatowar bataliyar faɗaka ake samunta. Ma'ana idan ka kawo bataliyar sojojin faɗaka, ka zama kana farke da sanin abin da ake yi, to sai ya zama tsoro da begen wani abu Baya kawar da kai daga abin da ya kamata. Wal kasalu wat tabatu'u fi katibatil ghafala. Kasala kuma da sauna, rashin yi da gaske, shi kuma yana cikin ƴar ƙaramar bataliyar rafkana. Wato da zaran ka shiga bataliyar kasalallun sojoji, bataliyar rafkana ta ba a san abin da ake ba, to sai ya zama cewa da kasala da sauna, rashin yi da gaske ya mamaye ka. Fa'iza jama'ata al'azama hamaltahu ala maimana. In dai ka tattara azamarka, aniyarka a wajen duk wani aiki, to a dama za ka ɗauki azamar taka, ba za ka ɗauke ta a hagu ba. In dai kana da azama, ka ɗauri aniyar sai ka yi, to da dama za ka yi. Amma ka ɗauki aniyar sai ka yi, kuma sai ka sanya wannan abin da za ka yi a hagu, ba lallai a kai gaci ba. In hazamat junudu tafriqi fama yatla'u al-fajr illa wa qussimat as-sihamu wa burridat al-ghana'imu li ahliha. Rundunar at-tafrit, sakaci, idan ta ruguje, ta rushe, fama yatla'u al-fajr illa wa qussimat as-siham, kafin alfijir yahudo an riga an kasa rabo, an raba, kai baka samu ba. Matuƙar ka shiga rundunar sakaci wanda kuka turgude, to sadda asuba za ta yi, tuni an gama rabo ba da ku ba. Sannan wa burridatil ghana'imu li ahliha, ganimomi har sun riga sun yi sanyi, sun yi kwanciyarsu a wajen masu su, ku kuma kuna nan kana ta munshari, kana ta bacci, matsala ta same ka. Fala yakun li kasulin mutabati'in an yuhaqqiqa zata. Dan haka duk kasalalle mai sauna wanda bai yi da gaske, ba yadda za a yi ya iya tabbatar da waye shi. Fanhad bi azmil abtali shurafa. Matashi, ka zabura da azama irin ta gwaraza maɗaukaka, maɗaukakan mutane, gwaraza. Ka tashi tsaye, duk abin da kake yi ya zama kayi da gaske. Kuna jin wasu maganganun yawancin su karin magana ne, yawwa, haka ne ko? Amma dai ka fahimci mazmuni, dunkulallen sako, ka yi amfani da shi. Yanzu kowa kila ya fahimci mahimmancin ka gane waye kai. In baka gane ko kai waye ba, duk abin da yake so nuna ma, in ka shiga rundunar waɗanda suke ga irinsu, to haka za ka lalace a cikinsu. In mutanen banza ne kaje ka da su, abokanka abokan banza, dan baka gano kai waye ba, haka za ku zo ku yi ta asara, ba za ku iya tabbatar da wani abin kirki ba, ba ku iya yin wani katabus, haka za ku lalace, sai a yi ta kasawa ba da ku ba. Allah ya sauke. Tahdidul hadaf. Za ka ƙara karanta. من أهم دعامات النجاح وتيسير سبل الفلاح تحديد الهدف لكل إنسان يريد أن يحقق ذاته أو يحقق إنجازا يخلد ذكراه في هذه الحياة، فإن من يعيش بلا هدف كشجر بلا ثمر، أو مسافر بغير زاد، أو كجندي دخل الميدان بغير سلاح، يدور حول نفسه في حلقة مفرغة، يتخبط في بحر الحياة، لا يعرف ماذا يريد ولا إلى أين يذهب. Yana daga cikin mafi mahimmancin ginshiƙan samun cin nasara da kuma sauwaƙe maka hanyoyin samun rabauta shine ka gane manufarka. Mutum ya iyakance manufarsa, ina ya nufa. Kowane mutum ya tabbatar da haka, matuƙar yana so ya tabbatar da ya gane waye shi, ko kuma yana so ya tabbatar da wani, zartar da wani abu wanda zai sa a daɗe ba a manta da shi ba a wannan rayuwar duniyar, a kasa mantawa da shi, ya zama ya mutu amma kullum ana tare da shi, ana tare da shi. Yanzu shekarar Malam Abubakar Gumi da rasuwa na shekara na 30 har da ɗoriya, ko kuma dai 30, bashi 30, 29 ko 30, yawwa. Amma har yanzu ana jinsa ko ba a jinsa? Idan wani ɗan bana bakwai da aka haifa shekarar shi bata wuce 20 ba, irin waɗannan Ya ji rediyo, in ba a ce masa, in ba a wajen sawa ba a ce Allah ya ji kansa ba, ya zai gane baya da rai? To in dai kana so ya zama cewa ambatanka ya dawwama, to dole ne tun yanzu ko tuntuni ma, to in ka makaran tun yanzu ka gane me manufarka, me manufarka. Dole ya zama kana da manufa, domin duk wanda yake rayuwa ba da manufa ba, kamar incen da ba zai taɓa 'ya'ya ba ne, ba ka bayin 'ya'ya, ko kamar matafiyin da ya tashi zai tafiya amma bai ɗauki guzuri ba ko na kwabo, ko ba ka ba? Abu Hanifa ya ga wasu ana ta tafiya, shi wani bai da jaka, bai da komai. Kai ina guzurin ka? Sai ce na dogara ga Allah. Ce a ka dai dogara da wa'innan, ka dogara da Allah, fita kai kadai, kar ka biyo kowa, sai kuma ka ki ɗaukar guzurin. Ko kuma kamar soja da ya je fagen fama amma ba ya da ko wuka balle bindiga, kuma fagen fama ya zo wurin fafatawa. Ƙarshe sai dai ka gan shi yana ta kara kai na shi kaɗai, ya ta gewayawa guri ɗaya a cikin wani izo wanda yake babu komai a ciki, shi ma bai san me yake ba, balle ka ce yana neman ya ɗauko wani abu ne. Shi kaɗai ya ta zagayawa yana watan gaririya, kaga yana fagamniya a tekun rayuwa, bai san me yake nufi ba, bai san ina zai je ba. Kuma yawancinmu matasa za ga haka muke, bai san ina zai je ba, bai san me yake nufi ba. Walakin al'azamata an tuhaddida hadafaka, fa idza istata'ta an tuhaddida hadafaka istata'ta an tarsuma at-tariqa allati tusiluka ilayhi. Girma shine ka iyakance manufarka. Me manufata? Wuri kaza nake so in kai, kaza nake so in cimmawa. Idan har ka iya iyakance manufarka, to za ka iya tsaga hanyar ka wadda za ta kai ka zuwa ga manufar. Walaisa aiban an tafshala, walakin al'aiba an tastaslima lil fashal. Ba cikas bane, ba matsala bane dan ka ɗauko amma ka samu tasgaro. Matsala ita ce ka miƙa wuya ga tasgaron, ka ce sai yadda yi da kai. Idan babu tuntuɓe, ai ba a rugawa. Amma wani yana tafiya a hankali, da ya yi tuntuɓe sai ka ga ya yi tsallan da yanzu taku 5 ya yi a gaba. To haka rayuwar take. Amma da in yayi tuntuɓen sai ya ga ya ƙara taku 5, kawai sai ya zauna, sauran za su wuce shi ko ba za su wuce ba? Amma da yana tuntuɓe ya kai nan, ya dai gane ya duk zafin da ya ba cirewa ya ba, kawai sai ya ci gaba da tafiya. Yanzu sauran suna bayansa ko suna gabansa? Suna bayansa. Saboda me? Saboda tuntuɓen da ya yi. Saboda shi tuntuɓe daɗin gushi ne. To haka rayuwar take, da ka yi tuntuɓe gaba za ka ƙara yi. To sadda ka ƙara gaban, to ta kayi gaba, to duk na bayanka suna bayanka, sai dai wanda ya ƙara yi tuntuɓe. To ka ɗauki rayuwa haka take. In kai tuntuɓe, ka sallama wa tuntuɓa. Amma in ka sallama wa tuntuɓan, ka tsaya riƙe yatsa, kuma riƙe shin da kai ba shi ya zaunar da shi ba, dama bai ciran ba, zafi kawai kake ji. Walaysa aiban an tukhdi'a, walakin al'aiba an tatamada fil khata. Ba cikas bane, ba matsala bace kai kuskure. Waye baya yi? Akwai wanda bai yi? Man zallazi ma sa a yana haska maka hanya a cikin duhun daren ɗimuwa, ko cikin duhun dare ka ɗumauce ka ɓace, to hasken hankali shi zai nuna maka hanya. Tunda cikin duhu kake, ido ba zai aiki ba ko, amma da hankali zaka gano inda zaka nufa. Fatalawwah fil afaqi jaddata sawab. Dan haka ko fataluhu fil afaqi jaddata sawab, duka idan fatalawwah, kai za ka yi ta nema a cikin sarari inda za ka gano daidai, hanyar daidai, ko kuma a cikin sarari hanyar daidai tana nan tana zagayawa, kai za ka gano ta. Fayalmahu albasiru bi nuri albasirati, sai ka ga mai basira ya samu haskakuwa da hasken basira. Wal basara fi dhalika nur awaqibul umur. Abin nan kallo a cikin hasken nan kuwa na basira shine ke ba da kyakkyawan ƙarshen al'amura. Duk al'amari in ya zo, idan mutum yana kallo da idan basira, to shine zai ba shi kyakkyawan ƙarshe.
Amma idan ba da idan basira yake kallo ba, to ba zai samu kyakkyawan ƙarshe ba. Da ido tala-tala sai ya kasa gano inda aka nufa. Fa yakhruju bil himmati wal azm min fina'i dhiq al mali'i bil humumi wal afati ila fina'i ar rahbati was sa'ati al mali'u bil amali wal ishraqat. Sai kaga mutum in yana kallo da hasken basira, sai ya fita saboda himmar da yake da ita da azama, sai ya fita daga sararin kunci, ma'ana filin kunci wanda ke cike da damuwa da matsaloli, ya koma zuwa ga fili wanda yake na walwala da watayawa, wanda yake cike da gurace-guracen da ke tabbata da kuma haskawa na alamomin nasara. Almanzumatu fi tilka al-afaqil ba'ida, wanda aka tsara su a cikin waɗancan sasannin na basira da haske waɗanda suke masu nisa, ba za ka ƙure su ba. Fatusbihu sahlatal malal, sai kaga duk da nisan su kai sun waye gari suna da sauƙin ka je ka cin masu ka same su. Idh laysa ala tahqiqi ahdafi wa amalil mukhlisina muhal, domin ka sani cewa duk mutanen da suke tsaya su yi aiki da gaske, to tabbatar da manufarsu da gurinsu ba abu ba ne mai wuya. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk waɗanda da gaske suke yi, to duk yadda ka ji sun tambaro gurinsu da manufarsu, ba wuya wannan gurin da manufar za ta cika. Fa inna kulla jaddin yaqtifu thimara jiddihi, duk mai ƙoƙari yana ɗasar 'ya'yan itacen ƙoƙarinsa. Wa kullu zari'in yujni thimara zar'ihi, duk manomi ƙarshe dai yana ɗasar 'ya'yan itacen nomansa. Wa kullu mukhlisin yalqa jaza ikhlasihi, duk wanda ke abu da gaske to yana haɗuwa da sakamakon yinsa da gaske ɗin, ikhlasin da yayi yana cin gajiyarsa. Wa kullu mujahidin yafrahu bi nasri jihadi, duk mai ƙoƙari zaka ga yana murna da samun nasarar ƙoƙarinsa da yi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Lallai duk wanda suka yi ƙoƙari game da mu, to sai mun shiryar da su hanyar mu, kuma Allah ta'ala yana tare da masu kyautatawa. Kai ƙoƙari duk abin da za ka yi ka kyautata. Surar Ankabut. Wa a'la maratibul jihadi, mafi ɗaukakar martabobi na jihadi, na ƙoƙari akan hanyar da kake akanta, shine jihadun nafs. Ka yi ƙoƙari ka yi jihadi a ranka, a zuciyarka. Ka yi ƙoƙari ka yaƙi san ranka, ka yaƙi zuciyarka. Summa jihadul hawa, sannan yaƙar son zuciya. Shi yaƙar zuciya daban, yaƙar son zuciya daban. An gani? Yawwa. Shi son zuciya ka san shi dama ba abin kirki ba ne, to shi ma ka yaƙe shi. Sannan zuciyar ka yaƙe ta ta zama abin kirkin take yi. Thumma jihadu shaitan, to sai yaƙi da shaiɗan shi ma. Thumma jihadu duniya, sannan sai yaƙi da duniya. Babban abin da muka kasa, ana ta yawo, ana ta tafiya baya, ana bin duniya. Allah ya sauke. Faman jahada tilkal arba'a nala subulal hidaya, duk wanda ya fi ƙarfin waɗannan guda hudun, to ya samu hanyar shirya, ya samu hanyar shirya. Wa man nala subulal hidaya shamalatu ainur ri'aya. Duk wanda ya zama cewa ya samu hanyoyin shirya, to zai samu idan kulawa. Allah ta'ala zai zama masa kamar shigen yadda Allah ya zama ma Annabi Musa, wasu na'il fulka bi a'yunina, akan idanmu. A'ani ar-ri'ayatu rabbaniyya, shi yasa ya ce abin da nake nufi kulawa ta Allah wadda take zuwa min Allah azza wa jalla. Wa man shamalathu aynu inayati al-qadir al-muqtadir jalla sha'nuhu la khawfa alayhi wa la huzn. Duk wanda ya zama Idan kulawa na mai iko, Allah kenan, mai iko akan komai, wanda al'amarinsa ya buwaya, ya zama idan kulawarsa yana kanka, to baka da tsoro, baka da takaici. Allah ya ji kan wani mai faɗa da ya ce: "Wa idhal inayatu lahazatka uyunuha nam fal makhawifu kulluhunna amanu." Ka haddace. Idan idanun kulawa suka yo kanka, idanun kulawa suka dawo kanka, kai suke kulawa da kai, to ka sha baccinka. Duk wani abun tsoro a wajenka aminci ne, baka da matsala tunda ka samu kulawa. Wa as'abu anwa'ul jihad, wanda ya fi wahala cikin waɗannan jihadin guda huɗu shine jihadun nafs, ƙoƙarin faɗa da kanka, zuciyarka ka tankwara ta. Idh la yatahaqqaqu illa bi maqamil khawfi min Allah azza wa jal. Domin faɗa da zuciyarka ka mai da ita kan saiti bai tabbata sai ka tsaya matsayin tsoron Allah. Wa qara in shi'ita qawlahu ta'ala, in kana so ka tabbatar da haka, karanta faɗar Allah: "Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa." Duk wanda ya ji tsoron tsayawa gaban ubangijinsa, ya riƙa jin tsoron wannan ranar, har ya hana ransa daga bin son zuciya, to ya sani cewa aljanna ce makoma. Suratul Nazi'at. وقد شكا بعضهم من هذه الأربعة وقرر أنها سبب الشقاء بقوله. Wani daga cikin magabata ya yi koke game da waɗannan abubuwan guda huɗu, ya tabbatar da cewa su ne dalilin tsiyacewan mutum. Duk wani dalilin tsiya da taɓalɓalcewa da lalacewa, to yana daga rasa waɗannan abubuwan guda huɗu. Arba'atun hunna sababu shaqa'i, ya ce abu huɗu ni su ne dalilin, su suka zama min dalilin taɓewa da rashin arziki. Annafsu wa duniya wa shaitan wal hawa, kaifal khalasu wa kulluhum a'da'i. Ya ce kaga da raina da duniya da shaidan da son zuciya, ya zan yi in sha alhali su ne makiyana? Ba fashi kadai ba, kai ma su ne makiyanka, ko ba haka ba? Da ran nan taka da duniya da shaidan da son zuciya su ne manyan makiyanka. Ya za a yi ka tsira gashi su ne matsiyanka? Sai ka gano yadda za ka gama da kowane daga cikinsu. Faman jahada hadhihi al-arba'a nala subul al-hidaya. Duk wanda ya tsaya ka tahwiƙan yayi fada da waɗannan guda hudun, to ya samu hanyar shirya. وقد أكد الرسول الأعظم صلى الله عليه وسلم حين رجع مع أصحابه من إحدى الغزوات. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a yadda aka ruwaito a lokacin da ya fuskanto daga ɗaya daga cikin yaƙe-yaƙe da ya tabbatar cewa jihadun nafs, faɗa da kanka da zuciyarka, shine wanda ya fi faɗa da maƙiya ɗin wahala. Aka ce ya ce: "Raja'ana min al-jihad al-asghar ila al-jihad al-akbar", amma hadithin bai inganta ba. Qalu: "Wa mal jihad al-akbar ya Rasulullah?" Qala sallallahu alaihi wasallam: "Jihadun nafs." Hadithin bai inganta ba. Wa jihadun nafsi yakunu bi kabhi jimahi hawaha. Amma dai tabbas ne dole sai ka yi tsaya ka yi gwagwarmaya da zuciyarka, sannan ka iya fitowa ka yi gwagwarmaya da wani. Amma shi hadisin ne bai inganta ba, amma ma'anar karatun tabbatacciya ce. Saboda haka sai ka tankware, ka tankwarar da karsashin son zuciyarka. Fa in aflaha kanatil jannatu hiya ma'awa. Idan mutum ya ci nasara a wajen tankware da kwafe da dankwafar da wannan son zuciyar nasa, to aljanna ita ce makoma. Wa nazaran li'azami mujahadatin nafsi wa annahu la yatahaqqaqu bi sidqi imanil mujahidin, ja'ala al-haqqu ta'ala al-anfusa rahinata a'maliha, fa qala azza sha'nu. Karkashin duba da cewa yin ƙoƙarin mujahada da ranka, ka yi faɗa da zuciyarka, yana da girman gaske, kuma baya tabbatuwa sai da gaskiyar imanin masu jihadi, sannan zai tabbata su faɗa da zuciyarsu. Sai Allah ta'ala ya sanya su kansu zukatan rahinatu amaliha, Su ne ke ɗauke da jinginar ayyukan masu su. Duk aikinka yana nan jingine a zuciyarka, domin sai ta gyaru aikin ya gyaru ko? Sai Allah ya ce kullu nafsin bima kasabat rahina. Kowace rai, kowace zuciya an ba ta jinginar aikin da mutum yake yi mai ita ɗin, ita ke da jinginar. Saboda haka sai ta ba da approve sannan aikin ka ya samu karbuwa in ta yi aikin kirki. Suratul Muddathir. Wala yaghibu an aqilin anna alhayata tamuju bi buhuri su'ubat. Abun ba ɓoye yake gaba ga mai hankali cewa rayuwar nan tamuju bi buhuri su'ubat, tana mazayawa da tekunan wahalhalu. Wa kathiran ma tastadimu ahdaful fitiyani bil aqabat. Najashi yaqul labbaik Allahumma labbaik fi kulli dawm. Kun ga Najashi, sarkin Habasha, amma ko yaushe abin da yake cewa Allah na karɓa maka, na karɓa maka. Ba yadda ya iya, ya samu kanshi ne cikin mutanensa miyagu da ya jaraba su ma, ya nuna masu kamar zai musulunta, ya nuna masu ya musulunta, suka yi ca su kashe shi, ashe ya kulle ƙofofi. Sai ya ce wasa nake maku. Tarihi ya tabbata da. Amma ya ci gaba da imaninsa, shi yasa sanda ya mutu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa sallah. Wa Bilalun yunadi as-salatu khairun minan nawm. Kun ga Bilal, duk da yake baki asalin sabawa, amma shi ke kiran mutane duniya yana gaya mata fa sallah tafi bacci. Amma wa Abu Jahal raqadatun ghaflatul khalifin. Shi Abu Jahal shine sarkin bacci daga fala ta koma baya, gashi kuma baƙuraishi. Ba'idan an inayatil qawiyyil matin jalla sha'anu, ya kai kansa nesa da kulawar mai ƙarfi mai ƙwarin mulki wanda al'amarinsa ya girmama Allah kenan. Hadafuhul kaidu lissadiqil amin. Abu Jahal babban manufarsa shine yin kulle-kulle ga sarkin gaskiya amintacce Muhammadu sayyidul anbiya wa khatamul mursalin alaihim afdalu as-salat wa taslim. Lamma qada في القدم بسابقة الخير لسلمان الصديق عرج به هدفه على دليل التوفيق. لما قضي في القدم بسابقة الخير، da aka riga aka zartas tun daɗewa da cewa Salman ya riga alkhairi ya riga ya a gare shi, nabi katabi rizqi ɗin nan wa ajali wa shaqiyin aw sa'idin, an riga an hukuntar haka ne ga Salman mai gaskiyar nan, sai ya zama araja bihi hadafuhu ala dalilin tawfiq, manufarsa sai ta hau da shi zuwa ga jagorancin dacewa. Kamar yadda muke so kai ma matashi wannan littafi ya maka jagoranci zuwa ga dacewa. Manufarsa tun yaushe ya zano ta, ya zano ta tun tali tali, ya zauna da fastoci miyagu daban-daban. In ba ku manta ba, karatun mana suwarun min hayatin sahaba a masjidin sunna mun yi haka. Ya ta tafiya, ya haɗu da wannan fasto ɗan damfara, wancan kaza, hada mai ɓoye tulun zinari tulu 7 a cikin ƙasa. Amma ya ci tahowa har ya cimma manufarsa. Alam ta'lam anna rabbaka alqadirul muqtadir yanzuru ila qulubi awliya'i fayaj'alu lahum makhrajan min kulli karbin wa farajan min kulli dhiq. Kai baka sani ba, Allah subhanahu wa ta'ala yana kallon zukatan masoyansa, waliyansa, sai ya sanya musu mafita daga dukkan bakin ciki da yayewa daga dukkan kunci. Allah maɗaukaki ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah yana sanya masa mafita. Suratul Talaq. Qimatul waqt, darajar lokaci. To kuma mun zo kan lokaci, to sai mu darajanta lokaci. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa masu albarka, wannan shine karatunmu na huɗu a cikin wannan littafi Dalilu Shababi wa Shabat ila Nailil Khairat, wanda muke gabatar da shi a matsayin goron sallah a nan unguwar Nasarawa, garin Funtuwa, masallacin Wadanas. Allah ya ji kansa da rahma. Kuma a rana ta biyu muke, karatu na huɗu. Za mu tashi insha Allahu ta'ala a Matashiya ta ƙimatul waqt. Bismillah malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. قيمة الوقت. الوقت هو الزمن الذي تقع فيه الأحداث، وبالنسبة للإنسان هو الأجل الذي قدره الله الخالق سبحانه لكل إنسان مدة حياته في هذه الدنيا. دل على ذلك قول الحق عز وجل: وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. وقال تعالى: لكل أجل كتاب. الوقت محسوب على العبد بالأنفاس، بالحركات، بالسكنات، بل بالإشارات، بالهمسات، بل وسوسة الأنفس داخل في كيان الصدور عندما توسوس بالخفيات، فإنها لا تخفى على مبدئ الكائنات عز شأنه. وحسبك قول الحق سبحانه: ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. وقال تعالى: يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. وبعد بيان دقة الحصر في هذه على العبد وللعبد، اعلم أن الأنفاس معدودة في أماكن محدودة، وأن الأرزاق مقسومة والآجال محتومة، وتبارك المنزل على عبده: فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. وقال سبحانه: وجعل لهم أجلا لا ريب فيه. ولذا جاء في الهدي النبوي الشريف: اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وغناك قبل فقرك، وصحتك قبل مرضك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. فاعلم أن الحياة بحر، والإنسان سفينة فيها، وربانها العمل، فاغتنمها بعمل يرضى به عنك المليك، ولا تضيع عمرك في اللهو والغفلة، فإن عملك ملاقيك. قال سبحانه: يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
Na'am. Malam ya ce ƙimar lokaci. Wannan wani darasi ne wanda babu wani matashi da zai nasara a rayuwa sai in ya san ƙimar lokaci da darajar lokaci kuma ya kiyaye ta. Da zaran ya zama lokaci banza ne a wajenka, to kai ko ba za a yi lokacinka ba. Sam sam ba ranar da za a yi lokacinka. Amma daidai iya ƙimar lokacinka, daidai iya lokacinka da za a yi a yi yayinka. Malam ya ce shi lokaci, inda za a tambaye ka me lokaci, me definition na lokaci, ya ce shi ne zamanin da abubuwa ke faruwa, ɗan zamanin da abubuwa ke faruwa, komai daidai sadda ya faru shine lokacinsa. Idan kuma an danganta lokaci da mutum, za a ce shine ajali wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kaddara wa mutum tsawon rayuwarsa, shine lokacinsa. Tsawon rayuwarka a wannan duniyar shine lokacinka. Abin da ya nuna haka magana Allah da ya ce: ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillah wa ma kana li nafsin, wata rai bata isa ba ta mutu wallahi sai da izinin Allah. Mutum nawa ke ƙoƙarin kashe kanshi, sai ka ji shi a asibiti ya ta ƙoƙarin kashe kanshi, amma an gano shi an hana shi kashe kanshi. Kaga mutum bai isa ba ya mutu sai da izinin Allah. Ai rubutaccen abu ne da aka iyakance aka yi ma'ajali, kai ka isa ka cin masa? Baka isa ba. Sura Ali Imran. Haka Allah ce li kulli ajalin kitab, kowane ajali yana da rubutunsa, ko abin da aka rubuta masa sai lokacin yayi ajalin ya zo. Suratul Ra'd. Da haka lokaci ana kirgawa mutum shine da lumfarfashi. Lumfashi ɗaya in ka yi, to yanzu ka rage lokacinka. E, mu ne da ba mu sani ba, mun san lokacin ba, muke kirgawa da karuwar shekaru, karuwar kwanaki, karuwar awanni. Amma su mala'iku waɗanda aka sa su monitoring ɗin rayuwarka, su suna kirgawa ne da ragewa. Za ka yi lumfashi biliyan 13 da miliyan 8 da dubu 470 da kaza ka mutu. To da kayi ɗaya yanzu kayi ka rage, yanzu saura kaza, saura kaza, saura suke ƙirga maka, ba wai kayi kaza kayi kaza ba. Ana kirgawa da lumfashinka, da motsinka, da natsuwarka, da manuniyarka, da dukkan wani koraɗa kake yi, ana kirgawa ne yanzu ka rage abu kaza cikin kaza.
Kai har wasawasin zuciyarka suna ƙirga cikin wasawasin da za ka yi a duniya, yanzu ka yi kaza, saura kaza, wanda ko yana cikin ƙirjinka. Indama tuwaswisu bil khafiyat, lokacin da ƙirjinka yake wasawasi da abubuwan da suke ɓoye, to kai ne suke ɓoye wajenka da kuma abokan zamanka, amma fa innaha la takhfa ala mubdi'il kainati azza sha'anu. Shi Allah wanda shine makagin duk wasu kasantattun abubuwa, abun baya ɓoyuwa ga gare shi. Ai ya ishe ka ka gane haka in ka karanta maganar Allah: wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu. Mu muka yi mutum, kuma mu muka san duk saƙe-saƙen da yake a zuciyarsa. Kuma wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, mun fi kusa da shi fiye da jijiyar jannaye. Haka Allah ya ce: yawma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Ranar da za a bijiro da ku, ba ɓoyayyen abunku da zai ɓuya. Duk wani binne da kai sai an bankalo shi ranar da za a kango ka, a ce yanzu an zo kanka. Duk sadda za a kango zo kanka, an kunno magijinka, to shikenan, ba abin da zai zama ɓoyayye. Suratul Haqqa. Wa ba'da bayani diqqatil hasri hadhihi ala al-abd wa lil abd, bayan bayanin irin wannan zurfaffan kirgawa da ake yi da ƙididdigewa akan bawa da kuma ake yi dan bawa. Mal farqu baina ala al-abd wa lil abd? Ala al-abd me kenan? Akan bawa me kenan to?
Abin da ya yi mara kyau.
Abin da ya mara kyau. Walil abd?
Abin da ya yi mai kyau.
Abin da ya mai kyau. To ka sani cewa su rayukanmu gaba ɗaya da numfafashinmu ƙirgaggu ne. Duk numfashin da za ka yi a ƙirge yake, fi amakina mahduda, kuma a wurare iyakantattu wanda a can za ka yi su. Sannan wa annal arzaqa maqsuma, duk arzikan mu an rarraba su, an raba kowa arzikinsa, Allah ya riga ya raba. Wal ajalu mahtuma, ajali an riga an kulle, ba ƙari, ayyumƙe, ba za ka wuce nan ba. Allah Maɗaukakin sarki wanda ya saukar wa bawansa, Allah wanda yake cike da albarka, ya saukar da bawansa, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Idan ajalin bayi ya zo, ba a jinkirta musu ɗan lokaci kaɗan, kuma ba a yi masu shiga sauri. Suratul Araf. Haka Allah ya ce: waja'ala lahum ajalan la raiba fi. Allah ne ya sanya wa mutane wani ajali wanda ba tantama, ba tantama game da ajalin. Da ka ganka bai zo ba ne, wanda kaga ya tafi ya zo ne, ba sauri yayi ba. Suratul Isra. Da haka ya zo a cikin shiryan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ka ci riba abu biyar kafin abu biyar. Ci riba abu biyar kafin abu biyar. An gane wannan hadithin? Zaka same shi a cikin Sunanul Baihaqi, a cikin Shu'abul Iman na Imamul Baihaqi, amma Shu'abul Iman, Shu'abu al-Iman. An gane? Da lamba ta 10,258, da 258. Sannan yana cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, Sahihu Targhib wa Tarhib, mujalladi, ba mujalladi ba, lamba hadisi na 3355, 3355. Hadisi ne ingantacce. Abinda ya samu kawo shi a cikin nan, lafazin nasu shine ya kawo a nan, shi yasa muka kawo na Bai Haƙi da Sahihu Targhib wa Tarhib, wa illa hadisi wanda akwai shi a cikin sauran kutubu sunna da yawa. Ka ribaci, ka mori abu biyar kafin abu biyar su zo. Farko, ci ribar samartakan nan taka kafin ka tsufa. Wallahi tsufa za ka yi, sai ka tsufa. Ka duba gidanku, kila akwai tsoho, to haka za ka yi. Ka san abun akwai gado, irin tsohon gidanku irin tsohon da za ka yi. Kalli kakanka, ko ba ka ba? Kila kuma baban naka da kanshi ya tsufa, kai ma haka za ka yi. To ci ribar tun yanzu kafin abin da ka ga yanzu baba bai iya yi da ya tsufa, kai ma za ka je sanda baka iya yi. To ka yi a yanzu. Na biyu, abin da kake da shi na arzikinka, wallahi cin moriyar shi kafin tsiya ta zo ma. In tsiya ta zo baka iya. Yanzu ga arziki nan har yana maka zuba, amma yanzu haka baka yi layya ba na kuma ta wuce, ko ba haka ba? Baɗi tsiyar da za ta same ka kila tafi wadda kake ciki yanzu, kai da kake ganin kamar kana cikin tsiya.
Tsiyar da za ta zo ma baɗi kila sai tafi wannan. Ko a Najeriya ka taɓa jin shekarar da aka yi ittifaki aka ce gara bara da bana? Ai gara bana kai da bara. An taɓa yi? Eh? Kullum sai dai a ce me? Gara bara da bara. Kullum haka. To kuma kai maimakon ka zama ɗaiɗaiku da za su samu ci gaba, sai ka zo kana wa Allah ruwa, ka shiga uku. Ka ci moriyar wadatarka. Wadatarka aka ce, ba wadatar wane ba. Da wani na yana da to ai ni ban da wadata. Ai ba wadatar wane aka ce ka ci moriyarta ba, wadatar ka kai. Saboda koya kake akwai wanda ka ɗara. Saboda haka gina ka, ka ci moriyar taka wadatar kafin taka tsiyar. Sannan ci moriyar lafiyar ka kafin rashin lafiya. Mutum nawa ne ba sa iya komai? Ka gansu, ka je asibiti ka gani, ba sa iya komai. To kai wannan lafiyar da kake da ita, ya ce yau ina na ga lafiya, kullun ciwon kai kullun, amma fa ga ka ana gani wani ko motsi ba iya yi, ya magana cewa ya ce kullun ciwon kan bai iya cewa. Ko kuwa yanzu daga cikin malamanmu na wannan garin, Malam Abdulkadir Alkali, kwanan shi nawa bai iya magana ba? Eh, kwanan shi nawa bai iya yin magana ba? Kai yanzu in har zaka ce kaza ke ciwo ban da lafiya, to ka more. In kana salihan in akasa salahuhu bil khairi, in ya zama aboki na gari ne, to shi ma sai ya zama cewa gyaruwarsa ta zama ta alkhairi sakamakon zaman da ya da shi. Wal birri war rashadi ala sadiqihi, sai ya zama da aikin kirki da shiriya dukkan shi ya zama yayi naso a abin nan, yayi backfiring akan abokinsa. Wa in kana fasidan in akasa fasaduhu ala sadiqihi sharran, idan abokinka matsiyaci ne, to sai ya zama cewa shi ma bacinsa ya yi backfiring akan abokinsa da sharri, wa dalalan da bata, wa gawayatan da lalacewa, wa daya'an da tozarcewa. Iz tattahidu al-aqwal wal af'al was sifatu fi sadiqain, domin da maganganu da ayyuka da sifofi gaba ɗaya sukan haɗu a wajen abokai biyu, sai ya zama irinsu ɗaya. Anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu, ko wasal an qarinihi, fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi. Fa in kana za khairin fa menene? A'a, fa in kana za sharrin tukuna fa janibhu sur'atan, wa in kana za sharrin fa za khairin fa qarinhu tahtadi. Saboda kafiyar anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi, fa in kana za khairin fa qarinhu tahtadi, wa in kana za sharrin fa janibhu sur'atan. To tahtadi ne ƙarshe, fa qarinhu tahtadi wancan na farkon. In dan sharri ne nisan tashi, in dan alkhairi ne abokin, to shi ma abokin shi dan alkhairi ne. An gane? To haka abin yake, suna haɗuwa a sifofi. Wa qad shabbaha ar-rasul sallallahu alaihi wasallama as-sadiq as-salih wa ta'thirihi ala ahli suhbatihi bi ba'i'il misk. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamanta mana aboki na gari da tasirin sa akan abokansa da mai sai da turaren almiski. Haka wasadiqul fasid wa atharuhu ala ahli sohbati kanafikhil kir, ya kuma kwatanta mugun aboki da tasirinsa akan waɗanda yake suke abokantaka da shi kamar mai ziga zigi makeri. Yace matsalul jalis salih wal jalis sayyi ka ba'i'il miski wa nafikhil kir, misalin abokin zama wanda yake nagari da mummunan abokin zama kamar mai sai da almiski ne da kuma nafikhil kir, wanda yake mai abin nan, mai ziga-zigi, mai ziga-zigi, kamar mai ziga-zigi da abin nan. In mutumin banza ne, kai ka san dai mutumin kirki mai turare ka sani, ko bai baka ba, a jikin shi aka ji kanshi za a ɗauka kai ke kanshin. An gane? Shi kuma mai sai da mai ziga-zigi, ko ba komai aka zo za a rasa wake kauri, zufa za ka sha da sauransu in kana zaune da shi. Hadisi yana cikin Sahih Bukhari da lamba ta 2101, 2101. Wanzur fi diqqati ta'biri bi fatanatin nubuwa, ka duba irin zurfin yadda manza Allah ya ba da zancen, yayi maganar zancen, da kuma irin azanci na annabtaka. Fa inna bayi almiski kullama iqtarabta minhu shamamta ra'ihata tayyib, domin shi ba'i almisk, mai sai da turare, duk sadda kai kusa da shi zaka shaƙi ƙanshi mai daɗi.
Wa fi tibi sa'adatun nufusi wa furhatul qulub. Shi ko a wajen kanshi ana samun rabautan zuciya ne da kuma farin cikin zuciya, farin cikin zukata. Ana samun haka wajen kanshi. Kanshi yana kwantar da zuciya. Wanzur fi dikkati ta'bir bi fatanatin nubuwa, ka sake dubawa da zurfin iya magana da kuma azanci na annabtaka. Fa inna nafi khalkir kullama iqtarabta minhu ahraqa thiyabaka sharara. Shi mai ziga zigi duk sanda ka matso kusa da shi, tartsatsi zai iya kona maka tufafi. Wa shamamta ra'ihatan karihatan, sannan kuma ka shinshini wari, tashma'izzu minha nufus, wanda zukata za su tankware, za su ji ba daɗi, su ji kyama sakamakon wannan warin. Haka za matsalus sadiqain, haka yake misalin abokai guda biyu. Wala shakka fi anna mujalasatal abrar tahdi ila tariqil anwar. Ba shakka zama da mutane nagari tana shiryawa zuwa ga hanyar haske, ka samu haske a rayuwa, a komai naka ka ga buɗi. Fa yanalu ashabuha darajatul qurbi min al-aziz al-ghaffar. Masu irin wannan zaman, su mutanen kirki kuma sun zauna da mutanen kirki, sai su samu darajojin kusanta ga Allah mabuwayi sarkin gafara. Fa yasduqu fihim qawl al-haqq subhana, maganar Allah mai gaskiya sai ta tabbata kansu: innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim al-mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Lalle waɗanda suka ce ubangijin mu shine Allah kuma suka tsayi tsayin daka, to mala'iku suna sassauka a gare su, suna zuwa masu da abin da zai kwantar masu da hankali na rashin tsoro da rashin takaici, kuma sannan suna masa albishir da aljanna wadda dama an masa alkawarinta. Suratu Fussilat. Amma mujalasatul ashrar, amma zama da mutanen banza 'yan iska, fa innaha tuhdi ila tariqil bawar, wannan yana shiryar da kai ne zuwa ga hanyar halaka, ai alhalak wa damar, halaka da rugurgujewa. Fa yasduqu fihim qawl alhaqqi azza sana'u, sai maganar Allah wanda yake shine sarkin gaskiya sai ta tabbata a kansu: alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa halu qaumahum daral bawar. Kai baka ga mutanen da suka musanya ni'imar Allah suka maida ta kafirci da butulci ba, har suka saukar da mutanensu gidan halaka? Me gidan halakar da suka saukar da mutanensu? Jahannama ce. Yaslaunaha, za su ƙoni da ita. Wa bi'sal qarar, tur da wannan gurin a ce nan zaka zauna, a ce nan ne matabbatarka, tir. Suratu Ibrahim. Fa idza aradta an tusadiqa fasadiq taqiyan naqiyan safiya. Idan kana so kai aboki, zaɓi tsaftatacce mai tsoron Allah tatacce. Tanaluka bi mujawaratihi nafhatul anwar, sakamakon zama da shi, makale masa, sai ya zama cewa ka samu wani buɗi na haske. Wa mimma yus'idu bihi almu'min, haka ne, anna al-ahbaba fi dunya jami'uhum yakununa a'da'an yawm al-qiyamah illa al-muttaqin. Daga cikin abin da mumini yake rabbauta da shi ya samu tsira shine duk masoyan duniya, duk masoyan duniya masu wata soyayya suna juyawa su zama makiya ranar alkiyama, sai in masu tsoron Allah ne. Gan ɗin masu tsoron Allah su ne kaɗai za su ci gaba da tashi cikin masoya kuma suna son juna. Wahum man kanat mahabbatuhum wa khullatuhum fid dunya ala taqwa min Allah azza wa jalla wa ibtigha'a mardatihi subhana. Suwaye muttaqin? Su ne waɗanda ya zama ƙaunarsu da amintakarsu a duniya gaba ɗaya sun gina ta akan tsoron Allah da neman yadda Allah subhanahu wa ta'ala. In kaga dama karanta maganar Allah: al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Duk wasu aminan juna, to wallahi wannan ranar sun zama makiyan juna, sai in masu tsoron Allah ne. Allah ka sa masu zama masu tsoron Allah. Suratul Zukhruf. Wa hum ibadullah, masu tsoron Allah nan su ne bayin Allah. Yawma idhin, a ranan nan su ne hakikanin bayin Allah. Wa safwatuhu min khalqi, su ne fifitattu shafaffu da mai a cikin bayin Allah. Idh yunadihim bi nida'i tashrif, Allah na kiransu da kira na ɗaukakawa. Nafiyan anhumul khawfa wal huzn, Allah yana kore masu tsoro da bakin ciki da zulumi, min faza'il qiyama, na firgicin da ke ranar alkiyama, wa hauliha, da tsoronta. Wa annal amna li azwajihim ikraman lahum, za a gaya masu har matan kuma suna cikin zaman lafiya. Ka san ba tashin hankali kamar ka fito ka ga waje ta turnike, ka tafi kasuwa duk ta turnike, sai ka ɗauka matanka na can yanzu sun wuce jabiri.
Ka san matsalar kenan ko? In kana da mata, kana kasuwa kaga ana ta gudun hijira, bala'i ya turnike bakin kasuwa, abinda zaka fara tunani, matanka da ke can hayin da kake yanzu ina suke? Sai ya gaba. Saboda haka to shine sai a kwantar wa 'yan aljanna a ce, kai, matan ku ma sun more, suna zaune lafiya, ka ku damu. In ba wani can goro ba wanda shi dama can bai aje kowa ba, sai dai dan kirki ne ya tunanin ina iyayen shi, ko ba haka ba? Yawwa, ikraman lahum, dan mutunta yan aljanna za a ce matan kuma suna zaune lafiya. Li'anna khullatahum fid dunya kanat ala taqwallah, domin amintakar da ke tsakaninsu da matansu a duniya ita ma kan tsoron Allah suka gina ta, wa mahabbatihi, da san Allah. Fa yunadihim subhanahu wa ta'ala, sai Allah mai tsarki ya ɗaukaka ya kira su ya ce, ya ibadi la khawfun alaikum al-yawma wa la antum tahzanun. Kai bayina, yau ba tsoro ba takaici, ba ku da tsoro, ba ku da takaici. Tsoron abin da zai zo gaba, takaicin abin da ya faru baya, ba ku da wannan. Suwaye bayin na ƙwarai? Allazina amanu bi ayatina wa kanu muslimin, wanda suka yadda da ayoyina kuma suka zama masu miƙa wuya. Udkhulul janna, ku shige aljanna, antum ku wa azwajukum tuhbarun. Ka gani, ba shikenan an sha ba? Eh, an sha, babu wata matsala. Shi yasa wallahi ka yi ƙoƙari matarka ta zama yar kirki. Kul ka je ka ɗauko jalli joga, in aka yi wasa sai ta ja ka. An gane? Sai ta ja ka. Zai wahala ka ga mutum wai shi a aljanna matar shi a wuta, ko akasi, wai matan na aljanna wai shi yana da wahalan gaske. Yadda aka zauna haka ake tashi. Allah ya sauwaƙe. Yadda aka zauna haka ake tashi, irin ka irinta. Ai kuna da aya ko? Ku karanto ta ku ji. Kai baka iya larama ba. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبون والطيبون للطيبات. Ba haka ba? Ula'ika me mubarra'una mimma yaqulun. Saboda haka wallahi ka yi ƙoƙari ka zaɓi matar kirki. Idan ka kuskura ka zaɓo ya banza, ai wallahi ai ta ce tana sona ne, ba ka ake ba? Shi dalilin shi kaɗai na santa, ta ce tana son shi, shine kadai. Saboda me? Saboda ta ce tana son shi. Akwai sakarcin da ya wuce wannan? Cewa ana son ka, yanzu mata su ce suna son ka, wani abun a zo a gani ne? Mace ta ce tana son ka, wani abun a zo a gani ne? Ai ba wani abun a zo a gani ba ne, ba wani abun a zo a gani ba ne. Allah ya sauke. Saboda haka wallahi dole mu kiyaye kanmu, domin wasu daga nan ake barowa, domin mata su ne manyan mahaɗin da in kuka riga kuka haɗu, ƙarshen ta kenan takalmin kaza. Ai ka san takalmin kaza ko? Mutuka raba, mutuka raba. Eh eh, mutuka raba, takalmin kaza. Sai ka ga ana tabbaɗi mashi wasu abubuwa amma ya ƙi ganewa. Baban shi ma sai ya zauna ya gaya mashi ce, wallahi baba, ai za ta gyara. Wannan an ma samu sauƙi kenan, ai za ta gyara. Amma in ba haka ba, ya ce, baba wallahi kada fa mutane su haɗa mu da kai, wallahi mutane ne yan sa ido, wallahi bai wa Allah nan kaza kaza kaza. Yanzu shi zai gaya wa baban wace ce ita. Shi baban wai bai san wace ce ita ba, wanda wani lokaci babanka ya fi kowa sanin matarka, domin kai kila wayo kawai take ta abinda ka fi buƙata zai nisantar da kai daga gare shi saboda tsabar ruwa. Kai ma sai ya sa ka riƙa makanka ruwa ma. Wa iyyaka wa musadaqatul kazzab, ahir ɗinka da yin aboki da makaryaci, fa innahu kasarab yuqarribu ilayka al-ba'id wa yub'idu anka al-qarib. Shi kamar kawalwalniya ne. In ka san kawalwalniya, kana cikin mota kana hange kan titi kamar ruwa ko, sai ya kusanto maka da na nesa, sai ya nisantar maka da na kusa. Kai ma gaba ɗaya zai mai da maka rayuwar ƙarya kake yi kawai, komai ƙarya. Saboda haka komai sai ka ga kai da abokin ka wai gani suke abin burgewa ne. Duk inda zai je, in zai je wajen wancan neman auren, kayan abokin zai sa. Wata ran ya sa nashi ya hada da na wancan ya sa, shi kuma ya sa. Almutashabbi'u bima lam yu'ta kalabisi thawbai zur. Ya zama kullum abin da ba nashi ba yake ado da shi.